Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su kai tsaye daga jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Alhamdulillah dai ƙasar ta Rasha ta tallafa wa ƙungiyar ta AES Nijar, Mali da Burkina Faso da sabbin jiragen yaƙi domin tabbatar da tsaro a yankin. Haka zalika dai kuma za dai ku da sabon kuɗin da ake ƙoƙarin bugawa a Nijar, Mali da Burkina Faso da ƙungiyar AES daga cikin kaso 70 dai, masha Allah dai kaso 70 ya zama shiri, saura kaso 30 ne, da kuma hanyoyin da ya bi da kuma hanyoyin da ya dace a bi domin fara amfani da kuɗaɗen. Haka zalika dai kuma za dai ku da wasu tone-tonen asiri kuma suka sake bayyana akan irin yadda ƙasar ta Algeria take yi wa jamhuriyar Nijar gani-gani da kuma mata shigo-shigo ba zurfi gurin ganin an kifar da gwamnatin Abdurrahman Tchiani. Haka zalika dai kuma za dai ƙara jin sauraron wasu rahotanni kai tsaye irin yadda ita ma karan kanta ƙasar ta Benin ake tunanin cewa tabbas akwai wata makarƙashiya da take so ta ƙulla wa jamhuriyar Nijar, wanda hakan ne dai yasa ta ce cewa za ta buɗe iyakar ƙasar tata da kuma jamhuriyar Nijar, wanda kuma al'ummar Nijar suka ce cewa ba sa ƙaunar Benin ta buɗe musu iyakar ƙasar tasu. Amma ma sauraro dai, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, ga dai 'yan tambaya kaɗan a gare ku. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a daina amfani da kuɗin na sefa a jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso? Shin masu sauraro, ba kwa son ƙasar ta Benin da ta buɗe iyakar Nijar da kuma ƙasar tata? Ko kuma a'a, kuna so da a buɗe bodar Benin da kuma ƙasar ta Nijar? Duk dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon kama mana ziyara wannan ta tamu mai albarka, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Dai cikakkun rahotannin. Kudin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso akalla kusan kaso 70 dai za mu ce ya riga da ya kammala kuma ya zama ready, masha Allah. Kamar yadda wata tattaunawa da aka yi da shugaban ƙasar Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar, ya ce cewa tabbas suna ƙoƙarin ganin an dakatar da amfani da kuɗin sefa a yankin nasu, domin hakan shine zai tabbatar da cewa tabbas ƙasar ta Nijar da Mali da kuma jamhuriyar Nijar da Burkina Faso sun samu 'yanci, kuma kamar yadda 'yan ƙasa suke fata. Abdurrahman Tchiani ce cewa haka yake so ya ga 'yan ƙasa suna farin ciki kullum. Ganin da ya buga kuɗi a na ƙungiyar AES, tabbas dai abin da gaske ne, kuma kazalika abin ya fara kammala da kusan kaso 70. Halin da ake ciki dai, ƙasar ta Rasha da kuma India gami da China sun mara wa jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso baya wurin ganin sun fitar da sabon samfurin kuɗin ƙasar tasu, yayin da su daina amfani da kuɗin sefa, domin tabbas ci gaba da amfani da kuɗin sefa a wannan yankuna ba ƙaramin barazana ba ne da ƙalubale ga tattalin arzikin ƙasashen uku. Ƙasar ta Rasha dai, bayan da Mali da Burkina Faso da kuma jamhuriyar Nijar suka fice daga cikin ƙungiyar G5 Sahel, wanda dai ƙasar ta Faransa ce ita ce ta ƙirƙira wannan ƙungiya domin tabbatar da tsaro a yankunan Tilaberi da kuma yankin Sahel. Sai dai shugabannin sun ce cewa babu wani abin da wannan ƙungiyar take azara a ƙasa face kawai sai nuna iko da kuma ƙaryan banza. Hakan ne da ya sa Mali ta jima da ficewa, sai kuma cikin watan da ya gabata ƙasar ta Nijar da Burkina Faso suka fice. Hakan ne da ya sa ƙasar ta Rasha ta tallafa wa Nijar, Mali da Burkina Faso da wasu sabbin jiragen yaƙi, waɗanda tabbas wa'innan jiragen za su iya tabbatar da zaman lafiya a wannan yankin bi iznillahi ta'ala. Kuma kazalika alamu dai sun fara nuna kan cewa tabbas ƙasar ta Rasha za ta riƙe Nijar da Mali da Burkina Faso cikin aminci fiye da yadda ƙasar ta Faransa take riƙewa. Kuma kazalika ƙasar ta Rasha ta yi alkawarin tabbatar da tsaro a wannan yankin Sahel da kuma ƙarfafa tattalin arziki gami da bunƙasa tattalin arzikin wannan yankin, wanda tabbas dai wannan tallafi na jiragen yaƙi da Rasha ta baiwa Nijar, Mali da Burkina Faso, abin tabbas kwata-kwata bai yi wa ƙasar ta Faransa daɗi ba, domin ita ƙasar ta Faransa dai ba ta buƙatar ta ga jamhuriyar da ta ci gaba face da ita. So take dai ƙasar ta Nijar ta gagara samun ci gaba, wanda sai 'yan ƙasa da kansu za su ringa ƙorafi akan cewa eh, gwara mulkin demokaradiyya, kuma kazalika gwara alaƙar su da Faransa. Haka zalika dai, bayan da shugaban ƙasar ta Benin ya shigar da ƙuduri a majalisar ƙasar tasa wurin ganin an buɗe iyakar bodan ƙasar ta Benin da kuma jamhuriyar Nijar.
Wasu dai daga cikin 'yan Nijar sun goyi baya kuma sun yi farin ciki da wannan yunkuri na buɗe iyakar ƙasar tasu na Nijar da Benin. Sai dai kuma da dama daga ciki a tun lokacin sun ce cewa san ba su goya baya ba, domin tabbas akwai wata makarkashiya da ake son a kulla domin ganin an shigo da wasu tarin makamai cikin jamhuriyar Nijar. Wanda kuma wannan yunkurin na ƙasar ta Benin duk da yana cikin yunkurin na makarkashiyan da ake tunani cewa tabbas Faransa ce take ci gaba da kullawa domin ganin duk wani hanyoyi da za su bi domin ganin dawo da mulkin demokaradiyya a jamhuriyar Nijar abin ya gagara. Yasa dai suka ce cewa bari su fake da buɗe iyakan bodar ƙasar ta Benin da kuma jamhuriyar Nijar, saboda idan aka ce na Najeriya za a buɗe hakan tabbas zai iya tada ƙura kuma za a iya gano wasu abubuwa sakamakon shugaban Najeriya inda yake ci gaba da matsin lamba, kuma kazalika shine shugaban ƙungiyar na ECOWAS ɗin. Haka zalika dai ita ma ƙasar ta Algeria tana ci gaba ne da ƙara fito da wasu irin abubuwa nata wanda abin ke ci gaba da ba al'umma mamaki, wanda dubbannin 'yan Nijar da suka tsaya suke mamaki akan cewa tabbas Algeria ne ma take ta zama munafukar ƙasa akan jamhuriyar Nijar da kuma Burkina Faso. Haka zalika ma akwai waɗansu wanda aka kama a Burkina Faso suna yau gwamnatin ƙasar ta Burkina Faso kasalanda. Tabbas dai alamu dai sun fara bayyana kan cewa ƙasar ta Algeria ba ta yin jamhuriyar Nijar tun dai a lokacin da ta yi yunkurin shiga tsakanin sasanta Nijar da kuma ƙungiyar ECOWAS. Daga bisani Nijar din suka ce cewa ba su amince ba. Ita ma dai ƙungiyar ECOWAS dai har yanzu dai ta tabbatar da cewa tana nan akan bakanta gurin ganin sai an dawo da mulkin dimokuraɗiyya da kuma sako Muhammadu Bazoum da aka yi a jamhuriyar Nijar. Yayin da dai ita ma dai har yanzu take ci gaba da ƙoƙari, da farko dai ta so ta bi hanyoyin diflomasiyya, da ƙarshe kuma ta bayyana kan cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji gurin dawo da Muhammadu Bazoum da kuma mulkin dimokuraɗiyya a jamhuriyar Nijar. Nan ma dai abin ya citira. Da ƙarshe kuma yanzu dai kotu ta yi umarnin gaggawa da gaggauta dawo da Muhammadu Bazoum kan karagar mulki ba tare da sanya masa wasu sharuɗai ba. Duk da haka dai sojawan ƙasar ta jamhuriyar Nijar sun yi kunnen uwar shegu, sun ƙi su amsa kiran da ƙungiyar ECOWAS ɗin take musu. Haka zalika dai a halin da ake ciki dai sojawan da suka rage na Faransa a jamhuriyar Nijar wanda ba su haura sama da mutum 150 ba, su ma dai sun tattara inasu da inasu da kwamusansu, su ma sun fice daga ƙasar ta Nijar. Yanzu dai ƙasar ta Nijar ta zauna dai babu wani jami'in tsaron ƙasar ta Faransa ko kuma ɗan ƙasar ta Faransa a jamhuriyar Nijar, wanda 'yan ƙasa suka ji daɗin gagarumin haka, kuma kazalika suke ƙara jinjina Abdurrahman Tchiani akan cewa tabbas Abdurrahman Tchiani dai ya ɗauko hanyar gyara da kuma tabbatar da zaman lafiya game da bunƙasa tattalin arzikin jamhuriyar Nijar. Haka zalika haɗin kan ƙasashe uku Mali, Nijar da Burkina Faso abin ba ƙaramin ƙara tasiri ya ba da kuma ƙara burkita wasu ƙasashe da suke nufin ƙasar da manaƙisa, musamman ma dai ƙasar ta jamhuriyar Nijar, domin ita ce dai ta fi tsolewa kowane shugabanni ido. Kuma kazalika duk ƙasar da suke buƙatar ci gaba matuƙar fa idan fa ba sun datse alaƙa da kuma karɓan umarni daga gurin mulkin Turawa ba, to fa tabbas ƙasar dai sai dai a ce a ci gaba da tafiya halin inna lillahi, ana tafiya tangal-tangal. Alamu dai sun nuna cewa tabbas jamhuriyar Nijar dai ta fara kwato yanci, kuma kazalika alamu dai sun nuna cewa Nijar dai sai dai a ce masha Allah tabarakallah, domin abubuwa dai sun fara kammala. Yayin da ƙasar ta Jamus ita ma yanzu take ƙoƙarin ganin ta kulla alaka tsaro da kuma bunƙasa tattalin arziki da jamhuriyar Nijar. Haka zalika ƙasar ta Maroko ita ma dai ta fara kawo kokon baranta da kuma gudanar da wasu ayyuka. Tuni dai ƙasar China dai ta fara zama 'yar gida a jamhuriyar Nijar din, yayin da ta ci gaba da aikin ceton ƙasa. Halin da ake ciki dai yanzu dai an fito da wasu tarin ɗanyen mai daga jamhuriyar Nijar wanda ake sa ran a cikin wannan sabuwar shekara da za mu shiga, Nijar dai za ta fara sayarwa ƙasashen duniya da man fetur a karon farko, wanda a baya can ƙasar ta Faransa dai take da wannan iko, amma yanzu kuma iko dai ya koma gurin 'yan ƙasa.